Gwamnatin Najeriya ta janye shirin sanya haraji kan man fetur da dizal da ake shiga da su ƙasar. Majalisar Wakilan Najeriya ta nemi a dakatar da amfani da kwamfuta wajen gudanar da jarrabawar kammala sakandare ta WAEC. Pakistan ta amince da gyaran kundin tsarin mulki don ba shugaban ƙasa da hafsan soja kariya ta dindindin. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Hukumar Kula da Albarkatun Man Fetur ta Najeriya, NMDPRA, ta ce an dakatar da shirin aiwatar da harajin kashi 15% na man fetur da dizal da ake shiga da su ƙasar. A wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na X a ranar Alhamis, daraktan sashen yaɗa labaran hukumar, George Ene Ita, ya bayyana cewa aiwatar da wannan haraji baya cikin tsarin gwamnati a halin yanzu. Hakan na zuwa ne bayan rahotannin da a baya suka tabbatar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da sanya harajin kashi 15% kan man fetur da dizal da ake shigo da su ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta kammala shirye-shiryen ɗaukar tsoffin sojoji aikin tsaron al'umma a ƙarƙashin shirin farfaɗo da wuraren da ke fuskantar koma baya don ci gaban tattalin arziki, wanda hakan zai dawo da tsaro a yankunan da 'yan ta'adda suka mamaye. Ministan Tsaron Najeriya, Abubakar Badaru, ya ce tsoffin sojojin za su taimaka wajen tabbatar da tsaro da gudanar da ayyukan noma da harkar ma'adanai domin daƙile harkokin ta'addanci. Badaru ya kuma sanar da shirin Thank a Soldier, wanda zai baiwa 'yan Najeriya damar tura saƙonnin godiya ga sojojin da ke bakin aiki, tare da cewa daga farkon mulkin Shugaba Tinubu an hallaka 'yan ta'adda sama da 13,000 tare da ceto fiye da mutane 9,000 daga hannun masu garkuwa da mutane. Majalisar Wakilan Najeriya ta roƙi gwamnati ta dakatar da shirin amfani da kwamfuta wajen gabatar da jarrabawar WAEC ɗin 2026, tana mai cewa hakan na iya janyo faɗuwa da damuwa a tsakanin ɗalibai. Honorable Kelechi Nwogu ya ce mafi yawan makarantun sakandare a Najeriya ba su da kayan aiki da malaman kwamfuta, musamman a karkara, wanda hakan ka iya zama rashin adalci ga ɗalibai. Majalisar ta umarci WAEC da Ma'aikatar Ilimi su dakatar da shirin nan take, tare da buƙatar gwamnati ta tanadi kuɗaɗe don ɗaukar malamai na kwamfuta, gina ɗakunan kwamfuta da intanet da janaretoci don shirin ko-ta-kwana a makarantun ƙasar. Dakarun haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai sun daƙile yunƙurin garkuwa da masu yi wa ƙasa hidima 74 a hanyar Buratai zuwa Kamuya a jihar Borno, bayan motocinsu sun lalace a yankin da ake yawan yin garkuwa da mutane. Mai magana da yawun rundunar, Manjo Sani Uba, ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:05 na dare a ranar Talata, inda maza 36 da mata 38 suka maƙale yayin tafiya. Sojojin sun garzaya wurin inda suka ceto matasan, sannan suka mayar da su sansanin sojoji da ke Buratai domin tabbatar da tsaronsu daga hare-haren 'yan ta'adda. Majalisar Dokokin Pakistan ta amince da gyara na 27 na kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ke ba shugaban ƙasa da babban hafsan soja kariya daga shari'a har abada, tare da baiwa sabon muƙamin babban hafsan tsaro iko kan dukkan rundunonin soja. Gyaran ya baiwa babban hafsan soja Asim Munir, wanda aka ɗaga bayan rikicin ƙasar da India a watan Mayu, ikon jagorancin rundunar sojin sama da ta ruwa, tare da kare shi daga duk wata shari'a kamar irin kariyar da aka tanadar ga shugaban ƙasa. Masu sukar gyaran sun ce hakan na ƙara ƙarfin mulkin kama-karya, hana sa ido daga jama'a a harkokin soja da lalata tsarin shugabancin rundunar, inda dukkan hafsoshin soja ke daidai ƙarƙashin tsarin haɗakar manyan hafsoshi. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta janye shirin sanya haraji kan man fetur da dizal da ake shiga da su ƙasar. Majalisar Wakilan Najeriya ta nemi a dakatar da amfani da kwamfuta wajen gudanar da jarrabawar kammala sakandare ta WAEC. Pakistan ta amince da gyaran kundin tsarin mulki don ba shugaban ƙasa da hafsan soja kariya ta dindindin. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.